على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na kowane ɓangare, na kusa da nesa, wanda muke ta kai kawo da farin ciki a cikin wannan wata na Rabiul Awwal mai albarka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah kuma muna saƙon bangajiya ga tarurruka da muka yi na maulidin manzon Allah. Lalle godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah. Allah mun gode, mun gode. Kai ne ka ce la in shakartum la azidannakum. Idan kun gode zan ƙara muku. To Allah mun gode, mun gode. Kuma muna salati da taslimi ga maulanmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan kara kaina na makarantar maulidi duka a kansa muke yi don mu daɗa sanin darajarsa da ƙimarsa, mu ji ɗabi'unsa, mu koyi da shi. Allah ya ƙara masa wasila da fadila. Mu muna godiya, muna addu'a, muna fata Allah ya ƙara wa Shehu Tijjani karama, Allah ya ƙara wa Maulanmu Shehu Ibrahim faida, Maulanmu Shehu Tijjani bin Usman, Allah ya ƙara masa istigiraki, Shehu Malam Ino Madabo da sauran dukkanin shehannanmu. A hakika mun gode wa Allah a wannan gangamin taro na maulidin Annabi da muka yi a wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada da ke cikin birnin Kano. Lalle ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Muna godiya ga matasa mataimaka al'ansaru na cikin wannan zawiya, kimanin shekaru 30 ɗin nan da ba zaune ba tsaye ana ta kai kawo wajen hidima irin wannan baƙi da muka yi daga sassan jihohin Najeriya, jihohin nan musamman jihohin Arewa, kai har daga jihohin Kudu mun samu waɗanda suka zo mana, musamman ɓangaren Legas. To yanda mutane suka zo lafiya, muna fatan sun je gida lafiya, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Ba za mu manta ba da gidajen shehannai, wanda daman al'adarmu muna rubuta takarda ta neman izini da gayya da sa albarka daga gidajen shehannai, musamman gidan Shehu Tijjani bin Usman da gidan Shehu Malam Inuwa Madabo. Muna ban gajiya ga Khalifa Malam Mujtaba, ɗa ga Shehu Malam Inuwa Madabo, muna fata ya je gida lafiya. Mu muna godiya da jinjina ga Sayyidi Bashir Shehu Tijjani Usman, wanda ya turo mana cikakken wakilci saboda wasu a azaru. To saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske da sauran dukkanin shehannai da suka zo, musamman Shehu Malam Tijjani Indabawa, ana masa bangajiya, da Shehu Malam Sukai Rajo, Shehu Auduwa Koki, shi ma mune masa bangajiya. Muna godiya ga Shehi Alƙali Halalatul Khuzai Zakariya, mune masa bangajiya. Haka babban aminin abokin gwagwarmaya Alhaji Shu'aibu Umar Gwammaja, mune masa matuƙar bangajiya. Ba za mu manta ga jagororin ƙasa ba, musamman masarautar Kano mai albarka, a bisa jagorancin Sarki Khalifan Tijjaniya na Najeriya, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya turo mana babban wakilci, kuma wakilcin da ya dace a taron addini. Domin haƙiƙa ɗan madamin Kano, wanda muke sa rai a ɗan ƙaribin nan da 'yan kwanaki ya riga ya zama wato ɗan majan Kano, wato Alhaji Ibrahim Hamza Bayero, wanda shine wakilcin addini yake yi. Saboda haka muna yi musu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sakawa Khalifa Muhammadu Sanusi da alhairi, Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma shi wato Alhaji Ibrahim Hamza Bayero ɗan majan Kano, Allah ya daɗa ƙarfafa gwiwarsa a bisa taimakon addini da yake yi da shiga cikin tarurrukanmu mu 'yan Tijjaniya, musamman 'yan Faida. Ba za mu taɓa mantawa da gudunmuwar Alhaji Ibrahim Hamza Bayero ba, Allah ya ja kwana. Haka nan wakilci na gwamnati, tun daga wakilan federal government da state government, musamman ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a tarayya, wato memba kenan, Hassan Shehu Husaini, wanda yake ɗan majalisa ne mai wata ƙaramar hukumar Nasarawa a tarayya a Najeriya, ya samu halarta. Mun yi guda, Allah masa da alheri, kuma Allah ya daɗa ƙarfafar abubuwan da ake na alhairi. Hakanan wakilcin jihar Kano wa gwamnatin Kano, musamman ɗan majalisa mai wakiltar jihar Kano ta ƙaramar hukumar Nasarawa, wato Aliyu, ɗan majalisa mai wakiltar jiha, mu ne masa bangajiya. Haka Alhaji Auwalu Sule Tudun Wada, mune masa bangajiya. Alhaji Kabiru Sani Tudun Wada, mune masa bangajiya. Haka nan ɓangaren masarauta ta Tudun Wada, Alhaji Tijjani Ya'u mai unguwa, mune masa bangajiya. Allah ya saka masa da alhairi. Haka nan abubuwa waɗanda suka kasance na ci gaba da tsari, wannan taro mun san Allah ne ya tara shi. Wallahi dabara ko wata hikima ko wani ilimi ko wata nasaba ba za ta tara mana wannan al'umma ba. Maza da mata daga jihohi, motoci motoci da mutane da na kusa da nesa, duka dai muna godiya. Allah ya saka da alhairi. Yan uwa yan zawiya, mu ne muku godiya. Allah ya ƙara mana danƙon zumunta tsakaninmu da ku. Allah ya fidda mu kunya duniya da lahira. Allah kada ya sa mu ci amanar ku kamar yadda ba kwa cin amanar mu. Mun yi godiya ƙwarai da gaske a madadin waɗannan gidajen shehannai da na ambata kaɗan a cikin kaɗan wanda suka turo da wakilci, musamman kaga shi Shehu Tijjani Indabawa wakili ne a kansa, kuma da kuma gidan Shehu Mai Hula. Duka muna godiya da dukkanin sauran sadatu. Wannan shine dai a taƙaice, saboda ba ma son abun ya tsawo. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Naku Aminu Abubakar Mai Diwani Tudun Wada, na gode muku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Akwai abin da ne mantuwa, musamman mutanen gidan Shehu Malam Hassan Gawuna, sai gidan Shehu Hassan Gawuna, wanda su ne muke dab da su. Gidan Shehu Malam Hassan Gawuna gidanmu ne, gidanmu ne, gidanmu ne, kuma sun ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske, musamman a ainihin waɗannan 'ya'yan gida da jikoki, muna tare da su tib da taya. Allah ya ba mu ɗorewar wannan danƙon zumuntaka da duk waɗanda ma ba su ji mun faɗi sunayensu ba, Allah ya fi mu sanin su. Sun zo ne don girman Allah, don sauye su ga manzon Allah. Duk wanda ya ji ba ambaci sunansa ba, to Allah ya san ya zo, kuma shi baƙon manzon Allah ne. Ne muku godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau 30 ne ga watan 9, Satumba kenan, a wannan shekara ta 2024, wato 30 ga watan Satumba, watan 9, 2024, wacce ta yi daidai da 25 ke da 27 kenan, daidai da 27 ga watan Rabi'ul Awwal, 27 ga Rabi'ul Awwal na wannan shekara 1446, saboda yanayi na tarihi, saboda yanayi na rayuwa. Kullum muna maimaita wannan ne saboda ita na'ura wani lokacin tana maimaita jawabai, musamman manhaji na isar da saƙo, sai ga ya maimaita. Don an maimaita, date ɗin ne za a bambance. A wannan shekara ta 1446 ta hijiriya, wacce ta yi daidai da 2024 miladiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa. Ogwa, yi mana hoto mala.